Da chief of army staff, ina da access da yanzu.
Allah gata malam, da na ɗan wani tuntuɓa 'yan uwa irin ɗan, tunda mu ma muna da 'yan uwa almajirai a waje masu karatu da mazauna ƙasashen waje. Muka yi tuntuɓa waje, algata malam, karabatin soja, karabati soja karanci yana karɓan dala 2,000 a wata. Kai, don Allah, ina ganin ba a gane karatun nan ba. Waye ya san dala ne? Dala 2,000 yanzu nawa ne? Na 100,000, miliyan 3 karanci, approximately 3 million, approximately 3 million private. Kuna nan kun kara kashi 80. To da nawa yake ɗauka? 49,000 private, 49,000. Duk wannan kashe mana mutanen da ake, 49,000. Yanzu to ƙara mai kashi 80. Suna da tausayi. To dama can ubanka ne yayi. Yawwa, suna tausayi nashi.
Limamai in sun same shi, malam, in na ce limamai in court, limamai na musulunci, limamai na coci, har in sun same shi suka ce wuri kaza ranka daɗe akwai gyara, wuri kaza ba kaza, ya ba da amsa ya ce tun kafin a haifi oshi akwai wannan matsala. Allah ka rankwala shi da ƙasa. Ba kai da ɗan fashin baki ba,
Ka je ka fasa baki ka ce da wani nake. Mutanen banza, mutanen wofi.
Banda bambadanci ba abin da kuke so. Menene aibi manyan mutane irin wannan su same ka a matsayin irin nasu, ka kwantar da hankali ka ce to mun gode kaza. Ko da yake in Allah ya tashi kawo ƙarshen al'amari,
To Allah gata malam, duk wata dubara da tunani da hankali sai ya gushe. Alamu ne na ƙarshen al'amari ya zo in Allah ya so ya yarda. Alama ce in Allah ya so ya yarda. Malamin mu yana karantar da mu nan wurin wani littafi da muke karanta ake koya mana, ya sunan shi? Littafin hadisi
Nabiyur Rahma.
Da ya zo wata gaba na rashin musuluntar Abu Talib, hikimomin da ke ciki, hikimomin da ke ciki.
Duk abu in kaga Allah ya aukar da shi akwai hikima. Ba yanda kake ganin shi bane, sabanin shi ne.
To amma ƙarshen abu dai in Allah su yarda, ƙarshen alewa ƙasa. Allah tsare mana imanin mu. Allah ka ba mu ikon tsare amanonin mu. Allah kar ka sanya mu cikin masu gaskata ƙarya da masu ha'intar aminci da masu amintar da ha'inai. Ya Allah, kar ka sanya mu cikin irin wayannan mutane, ka sanya mu cika da imani.
Access da chief of army staff, ina da access da yanzu algatu malam, wannan sai ya ɗauki waya ya kira shugaban sojin Najeriya cewa army staff yana rawan jiki, zai ɗauki wannan waya yana cewa to an gama za a yi. Malamin garin ku sai ya ɗauki waya ya kira chief of army staff sau 10, sau 100 bai ɗauki wayar ka ba. Kai, ba ma wannan ba, irin wannan arruwai bida ɗin nan, yanzu nan sai ya ɗauki waya ya kira amaloko kai tsaye.
Zai ɗauki wayar shi. Saboda haka muna cewa la haula wala quwwata illa billah. Amma me, duk wannan da kuke gani yana da ƙarshe in Allah su ya yarda, yana da ƙarshe in Allah su ya yarda. Ya Allah, ka tsare mana imaninmu. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ka yaye mana abin da ke damun mu. Allah, kai ne madogaran mu, ba mu da wata madogara wanda yake ba kai ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, musibar da muke ciki Allah ka yaye mana. Sojojinmu muna ƙara ba
kowa ba, ba ilimin addini, ba ilimin sana'a, bai ma da hankali, bai ma san kanshi ba, ba ya da kunya, ba ya da mutunci, bai san wato girman malamansa ba, bai san girman shugabanni ba, bai san girman iyayensa ba. Ga yanan dai a watse, amma za a wayi gari maganarsa a cikin al'umma ta fi ta malamin wannan lokacin. Ya zagi malamai, ya zagi masu mutunci, ya kaɗa ganga da 'yan mata, ana kaɗa ɗuwawu, ana kaɗa nannuka 'ya'yan mutane, ana waƙe-waƙe, ana wane ne, har ma wai ya yi posting ɗin wannan iskancin, kamar bayanin da malam ya mana akan al'amarin waya da social media, ya yi posting ɗin wannan iskancin, wai har wani ya dangwala ya ce ya yi following nashi. Kai ma ka zama tsinanne a wurin Allah. Za a wayi gari mun fada cikin wannan bala'in. Da abin da muka sani za ta malam maroki na cefa ne yake nema. Shata duk ɗaukakarsa a Najeriya, duk ɗaukakar da ya samu a duniyan nan, yana matsayin menene? Yana matsayin maroki ne Shata. Ban sani ba ko nan gaba, al'amari na Allah ne, amma a waƙance ba a yi kamar Shata ba dai har zuwa yanzu. Amma yanzu malam maroki ne ba, wai zai shiga cikin al'amarin gwamnati, har ma ana hira da shi, wannan gwamnatin ni ne na kawo ta, ai dole da aka kafa gwamnati ƙaranci a bani ministoci guda go yana wani kumburi, yana yazzara ido kamar tsohon maye, karanci a bani ministoci guda 10, a bani da to saboda ni ina da access, ina da access.